Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. A tsohon bidiyo da muka yi a baya, mun yi ne yadda mutum zai iya creating na Near Wallet tare da Meteor Wallet. A wannan bidiyo da muke, za mu nuna ne yadda mutum zai iya creating na social account tare da wato wallet da kai creating. Daga cikin abubuwa da ya kamata ka yi creating na Near social account, kana buƙatar Near Wallet. So da farko dai, menene Near Social? Near Social wani kafa ne kaman kafar sada zumunta, kaman kowane irin kafar sada zumunta, misali kaman Twitter, Facebook, Instagram da sauransu. Amma wannan yana kan blockchain ne na Near Protocol, wato BOS. So in kun duba, akwai abubuwa da dama da mutane suke da za ka iya kai liking, ka retweeting, kai commenting, sannan kuma ka wato iya sharing na wannan post wani. So in kun duba nan, mutane ne a nan, duk wannan account mutane ne ga sanan. Sannan kuma nan applications ne wanda suke kan ita Near Protocol, wannan Near Social din, wadda za ka iya amfani da su. Kannan bari mu creating na Near Social account. Abu na farko da kake buƙata ka yi, in kun duba saman nan za ku ga sign in. So kana buƙata ka danna sign in. So da zarar ka danna sign in, zai baka dama ka yi connecting na wallet da kake da shi. Wallet naka akan my Here wallet, my Here wallet ne, my Near wallet, Here wallet ne, Mintbase wallet ne, Sender ne, Meteor ko kuma net. So wadda muka amfani da shi, mun create na Meteor wallet ne. In ka Meteor wallet kake amfani da shi, zaka iya connection da Meteor wallet. Amma ka sani kana bukatan akalla 0.1 Near akan wallet naka kafin nan ka iya connection. So ni zan yi connection da my Near wallet na. So yanzu zai bani dama na yi connection na wallet na, zai ce na yi connection na wallet na, sai na danna next. Zan zo na kara danna next. To da zarar na yi haka, zai yi connecting to Near Social na. Wannan yana nufin cewa yanzu na yi creating na Near Social account. Akwai abubuwa masu muhimmanci sosai a lokacin da za ka yi wannan, lokacin da abin da kake buƙata bayan ka yi connection na wallet naka. So kana buƙata ka zo wuri kamar nan, in ka danna kan profile naka, wannan hoton naka, za ka zina maka profile will do while pretend to be another account. Wanda za ka yi shine sai ka danna my profile. In ka danna my profile, akwai abubuwa da za ka yi wadda yana da muhimmanci sosai. Idan ka buɗe social account, kana buƙata ka sa hotonka, kana buƙata watakila ka sa background picture naka, ka sa wasu social media handle naka da link wadda za ta tabbatar cewa wannan mutum ne yake aiki da wannan, ba mutum mutumi ba, wato bot. So in kun duba a profile za gani ga Twitter account nawa, sannan kuma ga Telegram account na, ga link to Linktree na wadda za ka samu duk account nawa wadda suke kan internet. So in kun duba kasan nan, duk post ne wadda na yi da kuma post da na yi retweeting. So idan ina so na cancanja, in kana so ka canja wannan abun nan, abun da ya kamata ka yi shine za ka zo nan edit profile. Da zarar ka danna edit profile, zai nuna maka wa'annan wuraren. Wannan wuraren, abin da kake buƙata ka yi shine nan za ga babu komai, so kana buƙata ka sa sunanka. So in kun duba, za ku duba nan, nan shine sunana. In kun duba, da zarar ina goge nan, nan yana goguwa, haka ne. So nan shine zai baka dama ka canja sunanka, ka sa sunan da kake buƙata. San a nan za ka gani upload. In ka danna upload nan, so duk already akwai hoto ne, sai nan yake nuna mun replace. So anan za ka ga upload saboda baka da hoto. In ka danna upload, zai baka dama ka sa hoton da kake so ya nuna kan profile na kamar yadda kuka gani anan. Sannan abu na biyu shine display picture. Yadda kuka wannan picture na bayan nan, M Sagir Dawo. So a nan shi kuma yake background image. So kana buƙata ka zo ka danna upload saboda ya nuna a daidai nan. So abu na gaba shine yadda ga wannan information a nan, wannan information a nan, a CM Near Hausa.
Content creator, graphic designer, UI UX designer. So waɗannan shine abin da ya kawo su a can. Sannan kuma a nan kuma akwai, in kun duba, Twitter, GitHub, Telegram da website. Waɗannan su ne hotuna, su ne wannan rubutu da kuke gani a nan. To zaran ka gama wannan gaba ɗaya, ka sa information da kake buƙata, sai ka danna save profile. Dan ka danna save profile, zai dan cire around 0.0000 NEAR da equivalent, abin da bai kai ma 1 cent ba. So wannan abu ne mai sauƙi sosai wanda bai da yawa. So da zaran kai haka, yana nufin cewa kana da Near Social account wadda ba mutum mutumi ba ne yake amfani da shi. So wadda kowa yana iya gani ya fahimci cewa yes, abu ne mai kyau. So akwai wani ya za ka yi posting akan Near Social? Ya za ka yi posting akan Near Social? Yadda za ka yi posting akan Near Social, so za ka zo nan, what's happening. So misali, ya ina so ne posting akan Near Social, na zo na danna what's happening, sun ce misali, sun ce "Hello GM Nearians." So shikenan, bari mu duba ko zan sa wani hoto. In kun duba nan shine wajen sa hoto, upload image. So da zarar na danna wurin, sai na zo na danna nan, wannan hoto nake son ɗaura, sai danna open. Da zarar hoton ya uploading, sai na danna post a daidai nan. Lala, hoto na ya kawo. Kun ga wannan shine yadda ake posting. Ya za ka yi liking, kai post, kai commenting? Ok, ko in ka danna nan za ka yi liking, in ka danna nan za ka yi posting, idan ka danna nan za ka yi comment. So yanzu ina so ne comment a abu yayi. Na yi commenting. So yanzu na danna comment, na yi comment. Yanzu comment na zai fito a ƙarƙashin wannan post. Kun ga comment na ya fito a ƙarƙashin wannan post. Wannan shine video a taƙaice yadda za ka yi amfani da Near Social, ka yi liking, ka yi comment, ka yi posting na abubuwa da dama. Sannan kuma akwai applications da dama wadda za mu zo mu yi exploring namu yadda ake amfani da shi. So a nan za mu tsaya da wannan bidiyo, sai na biyu na gaba za mu exploring yadda ake amfani da wasu application da kuma application da kai ya kamata ka sani akan Near BOS. Na gode. Kar ku manta ku yi liking, ku subscribing na Near Hausa. Sannan kuma wannan haka zai ba mu daman cewa duk lokacin da muka uploading na wani bidiyo mai muhimmanci, mai kyau, sannan kuma za ku samu daman ku yi haka. Sharing kuma zai ba daman cewa abokanka ko kuma yan uwanka su ma su samu irin dama ki wadda ki samu a nan. Mun gode sosai.